ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya haɗa mu a wannan rana ta Asabar 17 ga watan 9, 2022, wanda ya zo 22 ko? 20 da 21 ga watan 2, 1444, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, a wannan unguwa ta Gayawa, a wannan masallaci na Masjidu ko Mu'assasatu Qiblatain. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka, ya sa alkhairi, ya kuma dawwamar da mu alal kitabu was sunna bi fahmi salafus salih. In muku manta ba, kusan shekara guda da ya gabata na zauna a wannan guri wanda muka gabatar da kashi na farko na wannan wato lacca, kuma aka ce za a dawo kashi na biyu. To amma alkawarin da muka yi, kashi na biyu fa mata aka ce za a yi wa, kuma sai na gan ku ne, sai na ga ku ne kuka sake dawowa. Kamata ya ku fita waje, mata su ne masu wannan lacca, kuma ku gani daga waje. To muna fata Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah kuma ya dawamar da mu akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai. Taken da aka bayar shine tarbiyya da ƙalubalanta a yau. Tarbiyya da ƙalubalanta a yau. Wato kamar wanda suka fitar da wannan topic suna son a tattauna akan matsalolin da suke damun kowa game da taɓarɓarewa da lalacewa da koma baya da aka samu na kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u ta ɓangaren halayya. Domin Musulunci yana da babuka ne guda huɗu: akwai al'aqaid, akwai al'ibadat, akwai al-mu'amalat, akwai al'akhlaq. Waɗannan babuka guda huɗu, duk sanda za ka yi bayani akan Musulunci, abinda za ka tattauna ba zai fita daga ɗaya daga cikin hudun nan ba. Ko dai kai magana kan al'aqaid al'islamiyya, aƙidodi na Musulunci, ko kuma al'ibadat al'islamiyya, ko kuma ibadu da Musulunci ya umarce mu yi, ko kuma al'akhlaq al'islamiyya, ko kuma ɗabi'o'i da halaye na Musulunci, ko al-mu'amalat al-islamiyya, ko kuma ma'amaloli na zamantakewa yau da gobe. Misali, a cikin babin aƙida, mun ƙudire, mun yadda, mun amince da zuciyarmu, mun faɗa da bakinmu, mun aiwatar da gabanmu Cewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, manzansa ne. Za a mutu, za a tashin alkiyama, akwai sikeli, akwai mizani, akwai siradi, akwai tambayan kabari, akwai wuta, akwai aljanna. To tattaunawa akan irin waɗannan matsaloli shi ake kira aqida, shine babin aqaid. Sannan sallah, azumi, zakka, haji, wannan kuma ana kiransa babin ibadat, abubuwan da ake na ibada, ko al'ibada alkalbiya, ko al'ibada albadaniya, ko al'ibada almaliya, ko al'ibada murakkaba min almali wal badani wal qalbi wal fi'l da sauransu. Saboda ibadodi ga sunan kala-kala waɗanda aka samu mu yi wanda muke tsakaninmu da Allah. Ko kuma a cikin babin mu'amalat, wanda aure ya shigo, kasuwanci ya shigo, bashi, karɓa da bayarwa mu'amala ne tsakanin mutum biyu, rance, aro, ajiya, duk wannan a ɗaukan aiki, duk babi ne da duk abin da za ka yi kai da wani, to shi ake kira mu'amala. Kun ga aure mu'amala ce tsakanin mutum biyu, miji da mata. Kun ga ashe mu'amala ne. Kasuwanci da mai siye da mai siyarwa mu'amala ne. Haka nan ba da bashi da mai karɓa da mai bayarwa da shaidu da mai rubutu mu'amala ce. Haka nan aro, in ka karɓa aron abu, to akwai mai ba da aron, akwai mai karɓa aron, akwai abin da aka karɓa, akwai time ɗin da aka sa za a dawo da shi. In ga wannan ya zama shi ma mu'amala ce. Haka in bashi ne, akwai mai ba da bashin, akwai mai karɓar bashin, akwai mai rubuta bashin, akwai shaidun bashin, akwai nawa ne bashin, akwai ranar da za a dawo da shi. Kun ga ya zama shi ma a babi ne na mu'amala. Babi na huɗu shine babin akhlaq. An ce akhlaq kama a ce za a magana kan gaskiya da mahimmancinta, ko amana da mahimmanci, ko cika alkawari da mahimmancinsa, ko tausayi da sauran halaye masu kyau. Don ana magana akan waɗannan halayen, to ana magana ne akan akhlaq, halaye masu kyau. So duk abin da za ka tattauna a cikin babin musulunci, ba za ka fita da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu ba. To in an ce a magana kan tarbiyya, shin ana nufin a tattauna akan gurɓatattun aƙidu da suke barazana ga kyawawan aƙidu na musulunci, ko kuwa a tattauna akan gurɓatattun ibadat waɗanda ba su da hujja daga littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke barazana ga masu dalili da hujja, ko kuwa a tattauna akan babin mu'amalat, yadda ya kamata a yi aure, a yi kasuwanci, a yi zamantakewa, a yi makota da sauran mu'amaloli waɗanda sun kai kusan guda babuka 11. Mu'amalarka da kanka, da mu'amalarka da iyayenka, da mu'amalarka da matanka, da mu'amalarka da 'ya'yanka, da mu'amalarka da maƙotanka, da mu'amalarka da 'yan uwanka musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da mu'amalarka da hatta dabbobi ma, hatta mu'amalarka da bi'a inda kake rayuwa, kada ka gurɓata yanayi, shi ma nan yana cikin babin mu'amala. Ko akuya ka siya, akwai da musulunci ya ce kai mu'amala da akuyar. In akwai mage a gidanka, akwai da ake mu'amala da ita. Hatta waɗannan halittu, ya ake mu'amala da ɓera a musulunci? Mai musulunci ya ce a wa ɓera? Mai musulunci ya ce a yi wa tsaka? Mai musulunci ya ce a yi wa tururuwa? Har sai ka karanta babin mu'amalarka da ƙwari da suke fitowa a gidanka, wanne musulunci ya baka dama ka kashe, wanne musulunci ya hana ka ka kashe. Duk waɗannan yana cikin babin mu'amalat. Kun ga ashe kenan waɗannan su ne abuwab guda huɗu da musulunci aka yi hasarinsa a ciki. Sannan dokokin addinin musulunci gaba ɗaya an kafa su ne dukansu domin su kare abu biyar ko abu shida. So duk sanda kake bayani kana yi kana duba ɗaya daga cikin shidan nan, shi ake ba wa kariya addinin musulunci. Na farko, addini. Duk abin da zai yi barazana akan addini, ko abin da yake rushe addini, ko aƙidar addini, ko ibadar addini, ko mu'amalar addini, ko halayen addini, To wannan Musulunci yana yaƙar wannan abin. Sannan duk abin da zai tabbatar da aƙida ta Musulunci da ibada ta Musulunci da mu'amala ta Musulunci da akhlaq na Musulunci, da Musulunci yana kira da a tabbatar da wannan. Shi ake kira babu hibzuddin, a kiyaye addini ta hanyar yaɗa shi da kuma ba shi kariya daga kowace irin barazana. Sannan na biyu akwai hibzun nafs, kiyaye rayuka, a hana kisan kai. Musulunci ya hana ka kashe kanka, ya hana wani ya kashe ka, kuma ya hana kai ma ka kashe wani. Da haka mas'alar kisa a Musulunci babu ta. In kaga an kashe mutum, to Allah da ya halicce shi ne ba da izini. Yasa ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq. Bil haqq abi shari'a, sai da shari'a. Baya halatta a taɓa jinin musulmi ko ta kowace hanya sai an gabatar da shi a kotu, alƙali ya tuhume shi, ya kare kansa, an same shi da laifi, an yanke masa hukunci, to sai a sa hannu a ji a kashe shi. Amma ka kawai Musulunci bai yadda ka kashe kowa ba, ko bai yadda ka kashe, ko da kuskure ka kashe wani, Musulunci ya sa doka. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Kun ga abu na biyu bayan tsara addini shine tsara rayuka. Allah ya hana ka kashe mutum ko da kuskure, ba kai niyyar kashe mutum ba, sai kuskure ya faru, sakamakon haka ya mutu, to wannan ba zai tafi a banza ba. Sai an yi abu biyu: akwai haƙƙin danginsa da aka kashe musu ɗan uwa, akwai haƙƙin Allah da aka kashe masa bawa. Shi haƙƙinsu sai Allah Ta'ala ya ce ka ba su diya. Diya ana kasa ta kashi takwas. Idan ƙasarku da naira suke amfani, to sai a duba a ga nawa ne yanzu naira. Yanzu ya kai miliyan kusan 150. In an kashe mutum bisa kuskure, danginsa za su tattaro miliyan 150. Ba fa da gangan ba, ba kisan gangan ba, kuskure aka samu ya mutu. To dangin wancan sai su je su haɗo miliyan 150 a shekara 3 su kawo wa dangin wanda aka kashe ɗin nan da kuskure. Idan kuma ba su da ko ba kuɗi suke amfani da shi ba, sai a ce to su kawo raƙumi 100. Idan shanu suke amfani, sai a ce su kawo shanu 200. Idan tumaki suke kiwo, sai a ce su kawo tumaki 2,000, rago 2,000, ko akuya 2,000, ko ɗan akuya 2,000, ko tunkiya 2,000. Idan ba wannan ba, dinare suke, sai a ce su kawo dinare 1,000. Idan azurfa ne, a ce su kawo azurfa 12,000. Haka kuma za a tafiya ta tafiya ta tafiya. Sannan idan wanda aka kashe ɗin musulmi ne namiji, to shine za a biya wannan miliyan 100 ɗin da 50. Idan mace ce musulma, sai a biya miliyan 75. Idan Kirista ne namiji ko ba Yahude namiji, sai a biya miliyan 75. Idan Kirista ce mace, sai a biya miliyan 30. Nawa ne rabin 75? 30 da nawa? Da bakwai da 500, idan mace ce Kirista ko ba Yahudiya. Idan kuma ba ma guje ne mai addinin bautar wuta ko rana ko kaza, sai a biya rabin wannan, miliyan 37 da 500. Idan mace ce ba ma gujiya, sai a biya rabin wannan, miliyan 17 da nawa? Rabin miliyan 37 da 500 nawa kenan? Na masu kashe kuɗi wannan duk talaka ne, ba ku iya lissafi ba. Bari bari, ga 'yan kasuwa nan kusa. To wannan rabin za a bayar. Idan kuma ɗan ciki ne aka daka ya faɗo, to sai a duba nawa ne diyar babarsa. Diyar babarsa miliyan 75, to sai a raba 10, ɗan cikinta sai a bada 1 bisa 10 na diyar babarsa, ushirin diyar babarsa.
So da haka nawa kenan? Miliyan 7? 75. Miliyan 7 da nawa? Da yan kai. Mu tafi da yan kai. Sai a ba da miliyan 7 da yan kai. In jariri wani ya naushi cikin mai ciki sai ya faɗo babu rai, wata ta naushi cikin mai ciki ya faɗo ba rai, to abin da za a karɓa kenan in fa da kuskure ne. Duk ba zo maganan ganganci ba tukunna. Wa man yaqtil mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Saboda wannan da ganganci ne. Wa man yaqtil mu'mina muta'ammidan, me ma'anar muta'ammidan? Can ya ce khata'an, nan ya ce muta'ammidan. Kun ga an samu ga kisan ganganci ga kuma kisan kuskure. Sai ce faqad ja'alna wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. To wannan da aka kashe shi bisa kuskure, ga yadda za a yi. Bisa ganganci, to yanzu abu uku ne: ko a kashe shi, ko a yafe masa, ko a karɓi diya mughallaza, wato diya ninkin waccan, ko kuma a je a fille masa kai. Yadda ya kashe wannan nan, shi ma a yi shari'a a kashe shi. Ganganci kenan. To akwai wani kuma kisan sunansa shubuhu amdi. Kisa ne aka yi shi da ganganci ganganci, amma kuma ba a yi niyyar kisa ba. Irin masu wasa da motar na ana guje-guje, ba su yi niyyar kashe kansu ko kashe wani ba, amma kuma wata ran ana samun kisan. To irin wannan kisan shi kuma yana tsaka-tsaki, shi ba ganganci ba gaba ɗaya, shi ba kuskure ba gaba ɗaya. Da haka hukuncinsa shi ma ya bambanta da biyu, shi ma diya ake karɓa mughallaza. Kun ga ashe kenan addinin Musulunci dokokinsa suna kare addini, su kare rayuka. Sannan na uku, hifzul mal, a kiyaye dukiya. Shi aka hana sata, aka ce a yanke hannun ɓarawo wanda ya ɗau kuɗin wani. Kuɗin da aka ɗauka na Allah ne? Naka ne, amma don ka ai ma sata Allah ya ce a yanke hannun wanda ya ɗaukan maka kuɗi. Amma hannunsa kafin ya sata da rubu dinar a yanke shi, hannunsa rabin diyan mutum ne. Duk wanda ya zo cire ma wani hannu da ganganci, in za a yi diya 75,250,000 za a biya. Amma ka je ka ɗau 30,000 sai a fille shi. Amma wani ya zo fille ma shi sai biya ka 75,250,000. Saboda idan hannunka ya riƙe amana sai ya daraja, in yi ha'inci sai ya arha. Saboda me? Tsare dukiya. Idan kuma mai satan da makami yake yi, to ba suna abin sata ba, sunansa fashi da makami. To shi kuma hukuncin ya canza. Inna ma jaza'ul lazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard zalika lahum khizyun fid dunya. Ba gama ba fa, khizyun ne wannan fid dunya, amma za su haɗu da Allah kuma a lahira. Allah ya ce a duba me yayi. Malamai suka ce waɗannan matakai da Allah ya faɗa guda huɗu, za a duba shi yanayin ɗan fashin ne. Idan yana kashe mutane yana karɓar kuɗi, to sai a tsire shi sannan a kashe shi. Idan baya kashe mutane, barazana yake da makaman ya karɓi kuɗi, to sai a yanke hannu ɗaya, a yanke ƙafa ɗaya. In an yanke hannun dama sai a yanke ƙafa hagu, in hannun hagu aka yanke sai a yanke ƙafar dama. Ya zama dai an masa yadda ba zai iya tashi ya balance ba, ba ƙafar nan ba hannun nan. Idan kuma yana amfani da makami yana tsorata mutane, amma bai taɓa kashewa ba, bai taɓa karɓar kuɗi ba, To wannan barazanar da yake yi na tsorata mutane da makami, an kama shi, ba zuwa ya tuba ba, kamo shi aka yi. To a nan ne yunfau min al-ard, sai a kore shi daga ƙasar. Wasu ka ce abin da ake nufi kora ma a ji a ɗaure shi har sai an ga halinsa ya gyaru. Duk wannan dokokin masu tsauri da Allah ya kafa saboda me? Saboda ya tsare maka dukiyarka, ka tafi hanya lafiya, ka kwanta a gidanka lafiya, ba 'yan tashi-tashi, ba 'yan kwanta-kwanta. Su waye 'yan kwanta-kwanta? Masu tare hanya. Su waye 'yan tashi-tashi? Masu zuwa gida. Barawan da ya zo gidanka sai ya ce tashi, kayi baki. Wanda ya ganka hanya kuma sai ya ce kwanta. Na gida kuma ya ce tashi. To Allah baya son a yi tashi-tashi, baya son a yi kwanta-kwanta. To da haka ya hana fashi, ya hana sata, ya hana ƙwace, gasbu, ka yi amfani da ƙarfi ka ƙwace abu, ya hana sane, ya hana ha'inci, ya hana zamba. Duk wata hanya da zaka ci kuɗin wani ba tare da amincewarsa da yardarsa akan ƙa'idar shari'a ba, musulunci bai yarda ba. Saboda me? Hibzul mal. Saboda in addini yana fuskantar barazana, rayuka suna fuskantar barazana, dukiya tana fuskantar barazana, to ba zaman lafiya. In ko ba zaman lafiya, to ba tarbiya. Sannan na huɗu, addini ya zo lihibzul aqal. Al ya hana duk wani abin da ke barazana ga hankali. Saboda mutane suka zama mahaukata, kuma su za su yi tuƙi, suka zama mahaukata, su za su yi aure, su ne waliyai, suka zama mahaukata kuma su ne limamai. Limamin ku mahaukaci na ko aka ce gwamnan ku ko shugaban ƙasar ku ko ciyaman ɗin ku mahaukaci, aka ce limamin ku mahaukaci, sallah raka'a nawa zai muku? Aka ce direban ku mahaukaci, ina zai kai ku? To shi yasa tunda rayuwa sai da hankali, sai shari'a ta hana duk wani abu. Kullu ma askara qaliluhu wa kathiruhu haram. Duk wani abin sha ko abinci ko abin hayaki da zai fidda wa mutum hankali ya zama yana marisa, to shari'a ba ta yarda da shi ba. Lihibzul aqal, saboda la'allakum ta'qilun, dan ku zama masu hankali. Shi yasa shari'a ta hana muskiratu, murqidatu, mufsidatu. Murqidatu, duk abin da zaka sha ya kawo maka bacci, ko abin da zaka sha ya hana ka bacci, ko abin da zaka sha ya watsake ka daga gajiya, ko ya ƙara maka fawa, duk wannan yana cikin abin da aka hana, shine murqidat minar raqad. Muskirat, duk abin da zai sa ka tambele, ko ya sa ka maye, ko ya sa ka marisa, shari'a ta hana. Sawa'un ci ake yi ai marisa, ko shaƙa ake yi ai marisa, ko allura ake yi ai marisa, duk shari'a ta hana duk wani abu mai bugarwa. Sai mufsidatu, al-mufsidatu, masu ɓata jiki, irin su taba. Taba ba ta bugarwa, amma tana lalata huhu, tana lalata hanta da saifa. Don haka shi yasa za ka ga kwamitin lafiya na WHO ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ya tilasta wa kamfanonin taba sai sun rubuta a jikin kwalin cewa wannan taba da kake sha hatsari ne akan rayuwarka, hatsari ne akan rayuwarka. Wai ta a jikin kwalin taban aka rubuta wannan abin da zaka sha hatsari ne akan rayuwarka. Kuma duk wani guri mai mahimmanci sai a sa no smoking, gidan mai no smoking, cikin jirgi no smoking, ina ne no smoking. Saboda guntun taban nan da zaka jefar zai iya kona gari gaba ɗaya. To kun ga su ne murqidatu, mufsidatu, muskiratu. Da Allah ya saukar da aya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Qalu intahayna, intahayna ya rab. Allah ya ce wai ba za ku daina shan giya haka ba?
Wasu dama sana'a su ce, sun yi tulu-tulu za su kai kasuwa. Da Allah ya ce, wai ba za a daina ba ne? Suka ce, Allah, an daina, an daina. Aka ta kifar da giya, aka ta zubar da ita tulu-tulu. Daga nan aka soke duk wani abu da lasisin giya. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba jero mana la'anta guda 10 akan wani abu ƙwaya ɗaya ba sai giya, sai kayan maye. An tsinewa mai sha, an tsinewa mai siyarwa, an tsinewa mai dafawa, an tsinewa ita kanta tukunyar da aka dafa, kamfanin shi ma tsinanne ne, kwalbar da aka zuba a ciki ita ma tsinanniya ce, kes ɗin da ya ɗauko shi ma tsinanne ne, motar da aka ɗora ma ita ma tsinanniya ce, gidan hotel ɗin da aka sauke shi ma tsinanne ne. Balle ɗan dako, shi da ma tsinanne ne. Ɗan dakon giya fa, ba kowane ɗan dako ba, karan kalla ka a ce mala ya la'anci yan dako, masu dakon giya. To saboda haka kun ga ashe abin yana da hatsari. To wai duk wannan me yasa, me hikimar da yasa shari'a ta tsananta akan kayan maye? Saboda hibzul aqal, a kiyaye ma hankalinka, ka zama cikin hankali. Sai kuma hibzul ird. Shari'a tana son kowa ya zama da rigarsa ta mutunci, da girmansa na mutunci, da matsayinsa na mutunci. Ta hana wani ya keta mutuncin wani. Ba za ka zo ka kalli mutum ka ce shege mazinaci ko shege ɗan luwaɗi ko mutumin banza, sai kai ka kotu, alƙali ya kira ka, kawo hujjar mazinaci ne. Wallahi ɓata min rai ta kuma ka faɗa, to sai na maka bulala 80, saboda ka gaya ba hujja. Su yi kowa ya iya bakinsa, saboda mai ayi mai lihibzul irt, a tsare mutunci, kada wani ya ma wani sharri ko ya masa kage ko ya bata masa suna, ko a social media ko a jarida ko a kafafen yada labarai. Haka kawai ka tashi ka ɗauko wani laifi ka jingina shi ga wani, kuma ka faɗi sunansa ka ce shi yake yi, to yana da dama ya kai ka kotu, ya ɗauki wannan evidence ya kai wa alƙali. Alƙali tambaye shi, ya ce ina kaza. Alƙali ya kira ka, ina hujja? Wallahi raina ne ya ɓaci. To shikenan, sai ka je ka ƙaryata kanka, sannan a zane ka. Gobe dan Allah wani zai sake yin rubutu ko ya saki sawun ɗin cin mutuncin wani? Ba zai ba. Saboda me? Lihibzul ird, ana son a tsare mana mutuncinmu. Sannan sai na shida shine hibzun nas. Sai aka hana jara'imul jinsiya, aka hana laifuffukan da za su samar da 'ya'ya, 'ya'yan jabu, 'ya'yan zina a cikin al'umma. Sai aka yi dokokin da suka hana yin zina da yin luwaɗi da yin maɗugo da neman dabba da amfani da hannu da amfani da duk wani sinadari ko amfani da duk wani abin da aka sana'anta. Wallazina hum lifurujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, fa innahum ghairu malumin. In aka ganka da matarka, wa zai zarge ka? Faman yabtaga wara'a zalika fa ulaika humul aadun. Wanda duk aka kama shi ya ƙetare iyaka, ya fita daga nan. Fita daga wannan doka shine laifuffuka ake guda shida. Zina wara'a zalika ne, luwat wara'a zalika ne, sihaq maɗigo wara'a zalika ne, neman dabba wara'a zalika ne, amfani da shashin jiki, masturbation, shi ma wara'a zalika ne, amfani da traveling baby ko sex doll duk wara'a zalika ne. Wa man ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Wanda suka yi haka sun ƙetare iyaka. To wannan dokokin da aka sa aka hana don me? Lihibzul annas, saboda a tsare wa mutane ka a samu ‘ya'ya su gauraye na halal da na haram, ha a wayi gari da ‘ya'yan aure da ‘ya'yan kafin aure da ‘ya'yan bayan aure a rasa ingancin aure.
Wannan su ne dokokin da Musulunci ya sa. Duk makasudinsu shine mu zauna lafiya, addininmu ya zauna lafiya, rayukanmu su zauna lafiya, dukiyarmu ta zauna lafiya, hankalinmu ya zauna lafiya, mutuncinmu ya zauna lafiya, nasabanmu ta 'ya'yanmu ta zauna lafiya. Ba a ɗaukan ɗan wani a shigar da shi gidan wani. Wannan su ne shimfiɗa ta wato magana akan tarbiyya. An ka fahimci wannan, to za ka san inda za mu. Kalmar tarbiyya kalma ce ta Larabci, amma kuma an hausantar da ita. Akwai wani bincike da muke yanzu haka, mun gano kusan kalmomi sama da 1000 waɗanda Larabci ne duka, amma muna amfani da su a Hausa. Daga ciki akwai tarbiyya, akwai ladabi, adab, akwai malam, muallim, akwai moddibo, mu'addib. Duk waɗannan kalmomi ne na Larabci. Amma ita kalmar, in muka koma root ɗinta, tushenta a Larabci, za mu ga daga kalmomi uku ake tsagota: ko dai daga rabba ya rubbu, ko daga rabiya yarba, ko daga raba yarbu. In an ce raba yarbu, yana cikin babin nasara yansuru. In an ce rabiya yarba, yana cikin babin fariha ya farahu. In an ce rabba ya rubu, yana cikin babin karuma ya kurmu. Ko rabba ya rubu yana cikin babin nasara yansuru. Waɗannan kalmomi guda uku, in an haɗe su gaba ɗaya, suna nufin nama, nasha'a, tara'ara'a, aslaha da makamantansu. Gyararren abu, cigababban abu, abin da ya ƙaru, abin da ya tsarkaka, abin da ya tsabtata. Kenan asalin kalmar tarbiyya tana nufin tsarkakakken abu, gyararren abu, da kuma abin da yake da ƙima bai lalace ba. Isa malamai suka ce ita tarbiyya tana lura da abu uku ne. Akwai abin da ake kira a tarbiyya al'inma'iyya, akwai a tarbiyya al'ilajiyya, akwai a tarbiyya alwiƙa'iyya. In za magana kan tarbiyya, topic uku ne. Akwai a tarbiyya al'inma'iyya, wato an tara maka mutanen kirki, ana son ka ƙara koya musu kirki domin su ƙara tabbatuwa akan halin kirki da aƙidar kirki da ibadar kirki da mu'amalar kirki da halaye na kirki. To wannan shi ake kira tarbiyya al'inma'iyya, minan nama, wato ka daɗa wa mutane alheri akan alherin su, haske akan haske. Idan kuma lalatattu aka tara ma, ita ake kira a tarbiyya al'ilajiyya, wato tarbiyyan bayar da magani. Abin ya riga ya taɓarɓar, ya lalace, to sai aka ce ka yi bayani akan tarbiyya. To lalataccen abu mai ake masa? Gyarawa. To shine tarbiyyar gyara. Abu ya ɓaci, ana son a gyara shi, to ya zama ilaj. Ilaj mai kenan? Ba da magani. To sannan kuma akwai a tarbiyya alwiqa'iyya, min alwiqa, shi kuma wannan garkuwa, tarbiyyar garkuwa. Wato mutane suna cikin nagartarsu da kirkinsu a aƙidarsu da ibadarsu da mu'amalarsu da akhlaq ɗinsu, sai ake jin tsoron wani abu zai taho mara kyau wanda zai gurɓata aƙida, ko ya gurɓata ibada, ko ya gurɓata mu'amala, ko ya gurɓata akhlaq. Sai ake son a tare wannan, a yi bayani mutane su fahimci abin. To wannan shi ake kira a tarbiyya alwiqa'iyya, wato tare wata musifa kafin ta taho. To wannan ukun ya kamata duk ya shiga ciki, domin wani lalatacce ne, so ake a masa bayani ya gyaru. Wani gyararre ne, so ake a ƙara masa bayani don ya ƙara gyaruwa. Wani kuma yana fuskantar barazana, duk da gyararren ne, amma akwai matsalolin da suke fuskantarsa wanda ake buƙatar a mayan masa da kai don kada ya je ya lalace. To ga tambaya guda biyar ga samari. Wannan tambayar a zuciyarka za ka dinga ba da amsa. Kowace maki 20 ne, amma kaka gaya min amsar.
Ni kawai tambayar zan kai kuma sai ka ce, "Eh, gaskiya haka ne fa. Kai, wannan akwai gyara. Kai, wannan ina jin na kusa ci." Abu na farko shine, kana samun salloli guda biyar a jam'i kullum? Kana yin asuba a jam'i? Kana yin azahar a jam'i? Ba kawai kana yin sallar ba ma, a'a, ba kuma yin ta akan lokaci ba, a'a, a cikin masallaci a jam'i ake yi da kai, kuma raka'a farko da kai ake farawa. Matakin farko da zaka gane kana da tarbiyya kenan. Na'am, ba ca da ku gaya mun ba. To abin da za ka yi duk sati, sai ka duba sallolin da ka yi, 5 sau 7 nawa? 35. Duk mako kana yin sallah 35. To sai ka duba nawa kai a jam'i, nawa ne baka, sai ka samu kayi 30 a jam'i, biyar ne aka ɗan samu matsala ka makara. To kaga wannan satin sai ka ce alhamdulillah, wannan satin an ɗan samu ci gaba. Sati na gaba bayan ka yi sallah 35, sai ka zo ka duba ka ga 20 ce ban samu a jam'i ba. To kaga akwai matsala. Satin baya ya fi kyau kenan fiye da wannan satin. Sai ka istighfari, ka ga meye dalilin da yasa ka rasa salloli. Kamar yadda ɗan kasuwa yake duba me ya jawo asara a kasuwancin nan, kai ma ai babban asara ka ce ranar alkiyama abinda za a yi maka awo da shi bai da kyau, kuma sallah za a fara aunawa. To kaga tarbiyyar musulmi ta farko shine sallah. Sannan na biyu, me alaƙarka da iyayenka? Idan ku biyu ne ko ku uku ne a wajen babarka da babarka, in an ce su faɗi mutumin kirki, za su nuna ka? A gidanku idan an tambayi babanka, a cikin 'ya'yanka wa ya fi kirki, kana jin zai nuna ka? In an tambayi babarka, duk 'ya'yan da kika haifa wa ya fi kirki, wa ya fi miki biyayya, wa ya fi ladabi, kana jin za ta nuna ka? To in ba za ta nuna ka ba, to kana da matsala a babin tarbiyya. Don Allah ba zai yarda da kai ba duk abin da kai, sai tukuna ya fara duba fayil ɗin iyayenka. Na uku, ban ce kowa ya ba da amsa a ransa, kowa ya san yadda suke da iyayensa. Na uku, kana da sana'a? In ba ka da sana'a akwai matsala. Sawa'un sana'an nan ko da dako kake yi sunanta sana'a, ko shara kake sunanta sana'a, ko itace kake sarowa ka siya sunanta sana'a. A zaune kawai kake sai abin da ka samu. In ba ka da sana'a to ba ka da tarbiyya. Don wanda ba da sana'a da an zo lalacewa shine a farko. So dan an bashi zai karɓa, komai kyan abu komai rashin kyansa, kuma an bashi zai ci. Yana son ya sa agogo mai kyau, bai da kuɗin siya. Yana son ya sa shadda mai kyau, bai da kuɗin siya. Ya ga wata 'yar farar yarinya unguwarsu kyakkyawa, bai da sana'a da zai, iyayenta ma an ce shi yake santa ma ba za su yadda ba. Yana son ɗan babur ɗin nan da 'yan wayan nan ta hannu mai ɗan idanuwan shaiɗan guda hudun nan, bai da sana'a. Tunda bai da sana'a, ina zai samu kuɗin? Ko ya je ya dinga aikata wani laifi ana bashi kuɗi, ko kuma ya shiga sata. To wanda yake ɗaukan kayan mutane, an tashi lissafa masu tarbiyya za a sa shi? To shi yasa na ce tambayoyi guda uku kenan. In ba ka da sana'a, ba ka yin sallah a jam'i, ba ka shiri da iyayenka, to kana da matsala. Sannan na uku, na huɗu, kana shaye-shaye? Ko me ma kana sha, ko kuma in ce kana zuƙawa, ko in ce kana hurawa, ko kana lasawa? Yawwa, ko kuma kana shaƙawa, ba fa shaƙa ruwa ba, shaƙa abar.
Ko kuma kana hudawa ka ɗura. To duk wanda ya faru a cikin wannan, ba yadda za a yi mashayi ya ce yana da tarbiyya. Na'am, akwai na hura ma ko akwai na kurkura ma kaji. To duk dangogin gabaki ɗayansu haramun ne. So in kana yi, tambayar da kai ake. So da kan an tashi sai ka je ka kalli waɗannan abubuwa da aka faɗa guda huɗu. Sannan na biyar, kana neman ilimi, kana zuwa makaranta, kana a zan zo na mata, ai wannan na maza ne, su ma da nasu tambayoyin guda bakwai. Kana zuwa makaranta? To waɗannan tambayoyin yanzu na san kowa a ransa ya ba wa kansa amsa. To kowace maki 20 ne, maki 100 ne gaba ɗaya. So in ka faɗi duka, ka gano cewa gaskiya wallahi sallar nan da malai faɗa, ni ba ma wai a jam'i ba, a lokaci ma matsala ake samu. Wata ran na tashi bacci sai rana ta fito ma nake yin asuba, ina da matsala. Da haka wannan laccar da ni ake, bari in je in fara tunanin ya zan yi in dawo da sallata. Idan sallar farilla ta zauna, to akwai wasu abubuwa guda takwas da suke shaƙiƙanta ne ko ‘yan uwanta ne ko abokanta ne ko masu take mata baya ne. To su zan gaya maka sai ka ɗora a kan sallah. Idan farilla ta tsaya a masallaci a jami'i, to sai kuma ƙara maka abu takwas da za su tafi tare da ita. Na farko shine shafi'i da wutiri. Na biyu, raka'atal fajari, ma'ana ka rufe daranka da sallah, ka buɗe safiyarka da sallah. Idan mutum ya yi shafi'i da wutiri, shine ƙarshe, daga shi sai bacci. Sannan ka farka asuba ta yi, da kuma raka'atal fajari za ka buɗe. To duk wata nafila da za ka shina a duniya kaf, duk wata nafila, ba farilla ba, nafila, duk duniya ba nafila da ta kai waɗannan guda biyu: shafi'i da wutiri da raka'atal fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ka rufe daranka da sallah, ka buɗe safiyarka da sallah, to zaka zama cikin farin ciki. Kaga shafi'i da wutiri da raka'atul fajri, sai kuma rawatib, sai ka ƙara rawatib. Tarbiya tana ƙaruwa. Rawatib, menene rawatib? Akwai raka'a 12, akwai raka'a 10, wanda ake yin su a matsayin nafilfili masu tare da farilla. Hudu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. Wanda in ka kiyaye waɗannan 12n, ranar alkiyama za a nuna maka ƙofofin aljanna guda takwas, a ce zaɓi inda kake so ka shiga. Haka ya zo hadis. Sannan sai ka kiyaye salatu duha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya faɗa hadisi kudisi, wa zai salla raka'a huɗu a farkon rana, ni kuma in bashi kariya har rana ta faɗi. So raka'atul fajr, wannan salatul duha kenan, salatul awwabina, sai mutanen ƙwarai ne suke iya sallar duha. Sannan sai kuma ka hada da azkarus sabahi da azkarul masa'i. Ka shigo rana da zikiri, ka shiga dare da zikiri. To duk masifin nan na duniya, in ba da zikiri aka tinkare su ba, ba za a iya karya su ba. Bala'i fa kamar ruwansa ake yi. Kuma a ce ba kai zikiri da safe ba, ka fita kasuwa, ba kai zikiri da yamma ba, ka kwanta. Gaya mu musifar da ba za ta danne ka ba. So azkarus sabahi da su ake fita kasuwa. Ka yi zikiri, ka tafi kasuwa, ka tafi gona, ka tafi sana, ka dawo bayan la'asar, ka yi azkar, azkarus sabahi wal masa. Sai kuma azkarin nawm wal istiqas. In zaka kwanta bacci, qul huwallahu, falaki, nasu, ka tofa ka shafe jikinka. In ka farka, bismika Allah, alhamdulillah allazi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ka farka.
Sannan za ka shiga banɗaki kai zikirin shiga banɗaki, in za ka fito kai zikirin fitowa, in za ka fita gida kai zikirin fita, in za ka shigo kai zikirin shigowa, in za ka shigo masallaci kai zikirin shigowa, in za ka fita kai zikirin fita. Don ka riƙe waɗannan abubuwan guda takwas ka haɗa su da sallar farilla, malam, wuninka ka ci moriyar wuninka. Awa 24 minti 1440 baka yi asararsu ba. Don kana da matsala kuma akan iyaye, ta ka ce ai sun rasu, ko sun rasu akwai ragowar aiki. Idan babanka da babanka ba sa nan, ai suna da 'yan uwa, suna da dangi, suna da abokai, suna da masoya. Yi musu istighfari, yi musu addu'a, yi musu sadaka jariya, kyautata wa 'yan uwansu da danginsu, rashin jawo abin da zai sa a zage su. In kana da uba mai daraja, kakkai abin da za a zage shi, ka yi abin da za a ce Allah ji kan babanka, ka ji Allah ya babanka rahama. Amma ka ji ana kai babanka ma kaza kaza, kaga yana kabari ka ja ana dora masa a shari'a. To wannan duk yana cikin uquq, yana cin uquq. Akwai wani tabi'i yake cewa ka ce abincin babarka ma bai daɗi ba, ka saba mata. Kowane irin abinci babarka ta dama cika ji daɗi ka cika, amma babu abincin nan duk ban taɓa jin abinci mai daɗi irinsa ba. Nan kuwa a zuciyarka kai kasan me kake ci. Ka ce yana cikin uquq. Akwai tabi'in da ya ce suna cin abinci da babarsa, ya ce na kasa yadda zan yi saboda kan na nufi wannan ya zama shi take so a ranta. In yanzu haka kamar zai ɗau wannan naman, sai ga to ko shi baba take so, sai ya tura mata gabanta. Yace saboda kan na hannuna ya kai kan wani abu da take so ya zama an rubuta shi a cikin saɓon Allah. Yanzu kaga wannan zamanin ba a san darajar shugabanni ba, ba a san darajar malamai ba, ba a san darajar iyaye ba. To shi yasa kowa ma sai rasa daraja. To kun ga rashin tarbiyya ne duka waɗannan. Su kuma mata tambayoyinsu guda bakwai ne, kuma duk kacal akan fita ne. Ke baiwa Allah da ke sauraron mu, in za ki fita kina caɓa kwalliya waje za ki kuma ki kwalliya? In amsa ta zama yes, to baki da tarbiyya. So da Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayr ulil irbati min ar-rijali aw at-tifl allazina lam yazharu ala awratin nisa. Allah bai yarda ki caɓa kwalliya wani ya gani ba in baya cikin mutum 12. Ko mutum 12 nan Allah shi ya zaɓo su ya ce su kaɗai ne za a wa kwalliya su gani. So duk wacce ta caɓa kwalliya ta fita waje, kaga ai ta saba ma wannan aya. Saba wa aya ba shi da rashin tarbiyya ba? Ka ɗaya kenan. Na biyu, in za ki fita kina sa matsatsun kaya da suke nuna surarki. Almar'atu kulluha auratun illa wajaha wa kaffaiha. So ake ki rufe ko ina a jikinki, tafin hannunki, shi ma tafin hannun idan kin masa ƙunshi to a sa safa. Ita ma fuskar idan an mata kwalliya da jambaki da jagira da ja'ido da wannan, to ita ma yanzu ta zama fitina, sai a nemo niqab sai a rufe ta. Amma ba a sa mata komai ba, to wannan halal ne a buɗe ta, amma rufe ta yafi. In ku an caɓa mata kwalliya to a rufe ta. Na uku, shin in za ki fita kina fesa turare a jikinki na waje su ji ƙamshi? Ayyu mamra'atin istaba'arat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk matar da ta feshe jikinta da turare ta wuce ta gaban wasu maza domin su ji ƙamshinta, wannan tana cikin matan banza.
Shi za ka ce mafi kyawun turaren mata wanda launinsa ya bayyana, ƙamshinsa ya ɓuya. Mafi kyawun turaren maza wanda ƙamshinsa ya bayyana, launinsa ya ɓuya. Don kika yi wannan kika fita a haka, baki da tarbiyya. Nawa kenan? Uku. Na huɗu, idan za ki fita waje kina rangwada muryarki, kina karairaya muryarki, karairaya murya, wala taqda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Wala taqda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Sannan na biyar, idan kika fito waje kika miƙa wa maza hannu kuka gaisa, to shi ma baki da tarbiya. Nawa kenan? Biyar ko? Na shida, idan kika cakuɗa kika gauraya da maza, ga namiji anan, ga mace anan, ga namiji anan, ga mace anan, shi ake kira ikhtilati, ikhtilat, cakudar maza da mata. Shi za ga tarbiyyar musulunci, duk da za a zauna sai maza su zama a nan gefe zunzurutun maza, can gefe zunzurutun mata. Ko a sahun sallah sai maza su yi sahu a gaba, mata su yi sahu a baya. Amma ba za a yi sahu namiji ɗaya mace ɗaya, namiji ɗaya mace ɗaya, namiji ɗaya mace ɗaya ba a wannan musulunci. To in kayi ruku'u kaga kafar wata fa, kaga sallah sai ta shiga garari. Ko kuma kun haɗa kafaɗa da wata. Yanzu da a ce haɗa kafaɗa ake da mata a cikin masallaci, wata da gangan za ta dinga haɗa kafaɗar da kai, saboda ko kai ka dinga haɗa kafaɗar da ita. To amma aka ce an hana. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a ɗinke kan ɗayanku da maɗinkin ƙarfe shi ya fi masa sauƙi da ya shafa ko ya taɓa matar da bata halatta a gare shi. Kun ji. Sannan na bakwai, khalwa. Khalwa, me khalwa? Mace ta keɓance daga ita sai wani mijin da ba maharaminta ba, a cikin ofis ko a cikin ɗaki ko a cikin kango. Domin da an samu khalwa to shaidan ne na uku. Daga kai sai ita, to sai shaidan ya zugo mafi rashin kunya a cikinku, sai ya ce mata taɓa shi, ko kuma ce kai kafa ka ba wannan damar, taɓa ta. To mafi rashin kunya a ciki sai ga ya kai, biki ji ba, ya kai hannu. To in bata bige ba, da ita ma lalatacciya ce. Shi yasa wani ya ce inna imra'ati la taruddu yada lamis, duk wanda ya mata haka ba ta bige hannunsa, kaga ta zama lalatacciya kenan. Sai annabi ce kai ka sauta, mata gare shi, amma duk wanda ya kai mata hannu ba ta turewa. Annabi ce ka sauta kawai, wannan ba mata bace. To waɗannan duk in dai mace za ta kiyaye waɗannan abubuwan guda bakwai a waje, to ka kyautata mata a zato a gida ma tana da kirki. Don wannan za ka gani, ba za ka ga sallarta ba tunda a gida take, ba za ka ga ibadarta ba, amma in ta fito waje kaga tsiraicinta ya bayyana, ko kaga kwalliyarta ta bayyana, ko ƙamshinta ya bayyana, ko tana rangwada muryarta, ba murya take normal ba, murya take rangwadawa, ko kaga tana cuɗanya da maza, ko tana gaisawa da maza, ko kuma tana keɓanta a wani gurin da babu kowa daga ita sai wani namiji. To waɗannan alamu ne guda bakwai da ke nuna cewa akwai matsala a babin tarbiyya. Da haka wanda yake da mata sai je ya auna ta da waɗannan abubuwan guda bakwai. Wanda yake da ƙanwa, yake da ya, ka tabbata cewa matarka tana kiyaye dokokin nan guda bakwai a waje, to shine a cikin babin tarbiyya. To da haka kenan ɓangare na uku na ƙarshe shine wasu mas'aloli guda tara a cikin babin tarbiyya waɗanda ya kamata kowa ma ya saka kansa a cikin waɗannan abubuwan guda tara, ya auna kansa da su. Na farko akwai a tarbiyya al'aqadiyya ko al'imaniya ko al-ruhiyya, ma'ana alaƙarka da Allah ta ɓangaren aƙida da imani da tauhidi tana da kyau.
Idan ba ta da kyau, to ba ka da tarbiyya a babin aƙida da tauhidi da kuma imani. Yadda za a gane haka, idan ka fada cikin manyan laifuffuka guda biyar. Na farko a shirk, na biyu al-kufr, na uku an-nifaq, na huɗu al-bid'a, na biyar ar-riddatu. Allah ya tsare mu. Su waɗannan laifuffukan in ka mutu kana yin su, ashirkul akbar wan nifaqul akbar wal bid'a al mukaffira wa an nifaqul akbar wa riddatu, mutum ya mutu akan waɗannan laifuffukan guda biyar, har abada ba zai shiga aljanna ba. Su da ka duba kaga kana shirka, la in asharakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Sannan bid'a, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Ita bid'a akwai mukaffira, akwai mufassika. Ita mufassiƙar tana cikin babun kaba'ir, ita ko mukaffirar tana cikin babun ma yukhruju min al-millati. Haka nan an-nifaq, akwai al-asgar yana cikin manyan laifuffuka, akwai an-nifaqul akbar wanda yukhruju min al-milla. Haka shirka, akwai ashirkul akbar allati tukhriju min al-milla, akwai kuma ashirkul asgar wanda tana cikin babun kaba'ir. Ita kuma ridda ba akbar ba asgar, ita kawai ridda kawai ka fita musulunci. Man yartadi minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir. Saboda haka Allah ya tsare mu. Na biyu, a tarbiyya al'ibadiyya, ya zama kana kula da ibada, kana azumi, kana sallah, kana azumi, kana kula da duk abin da aka wajabta maka, kana da arziki kana fidda zakka, kana da halin zuwa haji ka je haji. To a cikin babin ibada, to sai a ce ka ci a babin tarbiyya a ɓangaren ibada. Na uku, a cikin babin al-akhlaq, a babin akhlaq mafi hatsarinsu guda huɗu ne: ƙarya, cin amana, saba alkawari da yaudara. Da wuya ka samu mutumin da bai da ɗaya daga cikin hudun nan. Ai alkawari da kai ka cika, amma ka zama mutum mai girma, har ai maka shaida a kasuwa ko a ofis ko a gida cewa wani ne maka alkawari to zai cika. Ka yi fice a unguwarku da cika alkawari. Aka raba kalla, in an ce kai ka faɗa ce ba matsala, duk yan unguwarku sun sani tun daga gidanku. In ka ce zo to zo ɗin ne, in ka ce a'a a'a ce. Ka san daraja a, ka san daraja a'a. Kaka shiga cikin mutane za ce wane ne ma alkawari, kada mu da shi. Waye maka alkawari? Wane kai ƙyale shi, to an gama da kai. Na biyu, gaskiya. Idan ka faɗi magana aka ce eh haka ne, waye faɗa? A ce shi ya ce ba matsala, in dai ya faɗa haka ne. Amma an ka zo lokacin da ya ce waye faɗa, kai rabu da shi, makarecin banza. Dama Bahaushe ya ce mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, ƙarya fure take bata ‘ya'ya, ramin ƙarya ƙwararre ne, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Kai ma ya ce a tsina uwan mai ƙarya. Kaga mai ƙarya shiga uku, babu sama tsine mata ake. To in ka shiga cikin layin maƙaryata kana da matsala. Ka bari a firamare ko a sakandare ko a gidanku ko a unguwarku ko a wajen sana'arka ko a siyasarka ko a malantarka ko a mai, ana ganin komai ka faɗa ƙarya ne, to akwai matsala. Sannan na uku, amana. Kana da amana? In awo kake, kana da amana a awonka? In tela ne kai, kana da amana, baka cire mutane yadi? In kai bakanike ne, kana da amana, da abin da kace ya mutu ya mutun da gaske? In ka ce an canza, an canza da gaske? In mai kake siyarwa, kana da amana, baka ƙara wani abu, baka rage wani abu? In an ce ka siyo, kana siyowa daidai? Amana, wannan babin ana ake faɗuwa. Duk mafi yawan ka dora masu kelin amana, duk faɗuwa za mu ta yi. Amana tana da wahala, kiyaye amana kuma in ba ita akwai matsala.
Amana, gaskiya, cika alkawari da rashin yaudara. Arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisan, wa man kana fi khaslatun minhunna kanat fi khaslatun min an-nifaqi hatta yada'aha. Sannan na huɗu, babun al'ibada ko kuma a tarbiyya al-ijtima'iyya. Kana zaune da kowa lafiya, ka san darajar babba, ka san tausayin yaro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai san girman na gaba ba, bai san kuma tausayin na ƙasa ba, ba shi ba mu, baya tare da mu. To ka duba, duk manya kana girmama su, duk ƙanana kana tausaya musu, a ko ina kake, a kowane ofis kake, a kowane matsayi kake, kana ganin girman na sama, kana jin tausayin na ƙasa. In baka da wannan, kana da matsala a babun ijtima'i. Albina'ul ijtima'i ɗinka bai ginu ba. Da haka albina al'aqadi, albina al'ibadi, albina al'ijtima'i, albina'ul atifi. Shin kana da tausayi, kana da rahama? In ka ga wani cikin wahala, ka ga wani cikin damuwa, kana jin damuwa, haka ne muka bashi abin da kake da shi. Sannan zuciyarka ma wankakkiya ce game da jama'a, baka da hassada, baka da keta, baka da mugunta, baka da sharri. Shin kana fatan alheri ga kowa, irin abin da kake so ya same ka ya samu kowa na alheri? In baka da wannan, kana da me? Kana da matsala a cikin babin at-tarbiyya al-atifiyya ko albina'ul atifi. Sannan albina'ul ilmi, kana da ilimi ko kana neman ilimi ko ka dage kana koyo. A duniya mal'unatun mal'unun ma fiha illa aliman wa muta'alliman, illa zikrallahi wa ma walahu wa aliman wa muta'allima. Haka sai ka je makaranta ka koyi ilimi. In ana majalisi ka dinga zuwa, baya wuce awa 1 bayan magariba. A je ka koyi tauhidi, ka koyi aqida, ka koyi ibada, ka koyi mu'amala. A tarbiyya aljasadiyya, ka ƙarfafa gangar jikinka, ka dinga motsi, a san kai namiji ne. Kaka zama lako sako sakato lakato fakato. Kai nuna kai namiji ne, kana da jar, kana da ƙarfin duk abin da maza suke ka shiga a yi da kai. In an ce a daga, kai ma daga. In an ce a ɗauka, kai ma ɗauki. In an ce a fito, kai ma ka fito. Kar makalla, ka zama kana da zuciya, ba zuciyar naushin jama'a da fada da zagi ba, zuciyar nema. An ce kowa ya yi sana'a, kai ma ka tashi kai. Kowa yana neman ilimi, kai ma ka tashi kai. Kowa ya yi aure, kai ma kai zuciya ka nemi kuɗi kai aure. Ba zuciyar naushin mutane da buge mutane da ɗauko ko kara da sanda da ba da faɗi ba. Irin wannan zuciyar banza ce. Laysa shadidu bisura'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba ka dinga naushin mutane shi ne ƙarfi ba, wannan cin zali ne. To sannan kana da tarbiyya, wato bayan jasadiya, ruhiyya, sihhiya, kana kula da lafiyarka. Ka dinga zuwa ana gwada lafiyarka, ana baka shawara akan me zaka ci, me zaka sha, da yadda zaka dinga motsa jiki don ka zama mai lafiya, mai kuzari. Kaka bari ciwo ya zo ya kama ka, ko kuma kasala ta kama ka, ko rashin ƙarfin hali, ko ragwanci, ko lalaci, ko zaman banza, ko zaman inuwa biyu, ko zaman kashe wando, ko zaman ɗumama benci. In inuwar gaba ta ƙare, a koma ta yamma. Ce kai nan fa rana ta zo, Allah to ina yake da ɗan inuwa inuwa, koma ce. Suna bin inuwoyi. Malam, tashi ka tafi kasuwa, tafi nema. Komai kankancin sana'anka ya fi ka zauna ana baka. Ka fi mutuncin kana da sana'a. Wanda suke maka dariya kana kaza, wata ran su za su dinga cewa da Allah akwai ɗan 200 nan. Shi ba sana'a komai, sai dai da Allah akwai ɗan 200 nan. Kai babur ya ji haushin ka, shi ko bai yi abin da zai babur din ba. Kai aure ya ji haushin ka, shi ko bai da abin auren. Sana akwai a tarbiyya aljinsiya, ka san yadda za ka iya controlling ɗin kanka, kada ka je ka lalace, a same ka kana zina ko kana luwaɗi, ko a same ki kina maɗugo, mutuncinka ya zube, darajarka ta faɗi. Ko ka je kana istimna'i, masturbation, ka zubar da ƙimarka. Kai aure ko kai ta azumi, kana haɗa da ɗan lemon tsami makalla, kafin Allah ya kawo abin da za a yi. Amma a bika ce an kamo ka, an ciwo kwalar wandon ka, an yi waje da kai, abu ya ɓaci. Saboda haka wannan shine abubuwan da in mutum ya kiyaye su ta waɗannan ɓangarori da muka lissafa guda tara, to insha Allah zai zauna lafiya ta ɓangaren tarbiyya. Abinda ake faɗa Na muku tarbiyya ne a aikace, ba wai littafai za a ta zubowa ba. A'a, me yake damun mu, me muke so mu gyara? Tarbiyyar mu ta nuna har a tukin mu zaka ga cewa lallai akwai matsala. Yaro rannan aka zo, wani mai mota ya zo nan, wannan ya zo nan, sai wani dan yaro dan kwanansa aka zo ya tsaye da wannan, ya ce wannan wuce, sai ya ce kuma wannan kai wuce. Duk hankalin nan nasu ya tafi, dan yaro da ya daidaita su. An ce in kana son ka gane mutane suna da tarbiyya, ka ga yadda suke tuƙi da yadda suke mutunta traffic light. Duk ƙasar da ba a mutunta traffic light, to suna da matsala. Sheikh Ibn Baz ya ce bin dokan traffic light yana cikin musulunci, don an yi ta ne don a kare abu biyu, dukiya da rayuka. Don hatsari na faruwa, ina ake tafiya? Asibiti. Abin hawan kuma a kai shi gareji. In an je gareji, asara me za a yi? Kuɗi. In an je asibiti, asara me za a yi? Lafiya ko rayuka. Kun ga ashe kenan ya ce to wannan dokar an kafa ta ne domin ta tsara abu biyu. Shi yasa duk inda ba a bin dokar tuƙi, ake gangancin tuƙi, ba a girmama dokokin traffic light, to daga nan zaka gane a cikin gida ma haka muke. Kaga yadda dai muke tuƙi, shi kansa ya isa ya nuna maka inda muka dosa. Sannan na biyu, ka ga yadda muke siyasa, shi zai nuna maka akwai tarbiyya ko babu. Siyasa fa ra'ayi ce, ina Mudi kana Shehu. In Shehu ya ci ka gayyato ni, in Mudi ya cin gayyato ka. Me yasa za ka naushe ni ko in naushe ka? Kuma in Mudi da Shehu suka haɗu a sama, za ga suna gaisa suna tafi. Ni kuma nan mun daina gaisa muna tafa da kai. Kuma buƙatar da muka yi rigimar da ni da kai muke rigima kai ba tawa bace, ba taka bace, ta Mudi da Shehu ce. To me matsala? Kaga rashin tarbiyya da rashin sanin ciwon kai. Ka ɗauko makami ka sari ɗan uwanka, ko ka ɗauko makami ka kashe ɗan uwanka, ko ka daina mu'amala ɗan uwanka saboda ra'ayi. Kuma sannan Mudi ya gaji da ɓangaren Shehu, za ga ya tsallaka can. In wannan ya tsallaka na wannan ya tsallaka can, to kai ina ka tashi kenan? Su kaga siyasa ya kamata a dinga yin ta mutunci, mu dinga girmama ra'ayin juna, muna zama lafiya. Wannan shi ma alama ce ta tarbiyya. Sannan kukan da ake da mu akan kasuwanci, ha'inci ya yawa. Mai bulo sai maka ha'inci, mai gini ya maka ha'inci, ko ha'incin lokaci ko ha'incin aiki. Ba wani abu da zaka siya yanzu wanda kake da tabbasi haka ne. In an ce maka huɗu ne, in ka auna uku ne. In an ce biyar ne, in ka auna biyu ne. In ka ce mutum ya fito aiki ƙarfe 8, sai ya zo 9. In ya zo 9 kuma sai ya tashi 3. Ya yi maka coge a ƙasa, ya maka coge a sama. Ba wani abu da zaka ce wannan abin yana da kyau. Da ha'inci, wannan rashin tarbiyya ne. In mun shiga gida mun ga yadda ake azabtar da iyali da zubar da yara da ƙin kai su makaranta. Matarka ka ci da ita, ka sha da ita, kai mata tufafi, ka kula da iliminta da lafiyarta da kayan kwalliyanta da kayan tsaftata, ka mutunta ta, ka mutunta iyayenta, ka bata lokaci. Wa ke kiyaye wannan? Mace, ki mijinki biyayya, ki kiyaye masa dukiyarsa, ki kiyaye masa mutuncinki, ki kula da tarbiyyar yayansa, ki kula da gidansa, ki kula da addininki da yin sallah. Kar ki je ki tsafi ko ki shirka. Mata da suke kiyaye wannan? Sau da haka tarbiyya kowa yana buƙatan a gyara masa zama a cikin babin tarbiyya. Haka muna fata Allah subhanahu wataala ya shiga lamarinmu. Wanda haka kowa ya je ya auna abubuwan nan da muka faɗa, ya ga yaya yake, me ya kamata mu gyara, me muke da shi mu gode wa Allah mu ƙara, me muke da ba mu da shi mu roƙi Allah ya ba mu dama mu gyara. Domin so ake yi ka yi rayuwa mai kyau a nan, ka je lahira Allah ta'ala ya ce shiga aljanna. Shine ƙarshen tarbiyya, a ce shiga aljanna. Amma an ce ka shiga wuta, faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun. Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas wa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa.
Wa ni'man nasir. Muna fata Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya gyara mana tarbiyyar mu. Abinda muke mai kyau, Allah ya sa mu dore a kai. Wanda muke na kuskure, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya tsare mana aqidan mu ta zama aqida irin ta manzo Allah. Ya tsare mana ibadar mu ta zama ibada irin wacce manzo Allah ya zo da ita. Allah ya tsare mana mu'amalar mu ta dace da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mana halayen mu su zama daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Kuma ba wacce ta samu miji, suna neman malam ya sa su cikin addu'a. Akwai wanda shi ma ya aiko da a sa shi addu'a cikin matsala ta istimnai. Kusan dai akasari addu'o'i ne. Ragowar tambayoyin suna da alaka da rashin zuwa makaranta da waɗanda suka aiko suke yi. Wanda suna zuwa makaranta da ake gudanarwa, musamman janibin mata, a nan akwai makarantar matan aure da ake yin karatu Asabar, Lahadi. Irin wannan duk abin ana karantawa a nan. Ya kamata su zo su sai fom su shiga makaranta. A hudubar laccar malam ya faɗakar akan halartar karatuttuka na majalisi, wanda karatun da ake a nan ya haɗa maza da mata, duk suna halarta. Akwai tambayoyin da su ma za ka ga duk suna cikin abin da ake karantarwa a nan gurin. Ya kamata lalle a dinga zuwa wannan karatu da ake yi. Akwai na Malam Abubakar, yana yin na Alkur'ani a ranar Lahadi, kuma yana yin karatun Matnu Umdatul Ahkam a ranar Alhamis ne ko? Sannan akwai karatun da ake na Kitabul Ilmi da kuma na Sahihu Al'adabil Islamiyya, wanda kusan da abubuwan da mutane suke ta tambaya na ciki. Sai akwai wanda ya tambaya akan, malam, menene hukuncin mutum ya gaida wanda yake shan giya ko kuma ya san yana sana'ar harka ta kayan maye?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sa muka zo ƙarshen wannan taro, da fatan Allah ya sa abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya yafe mana. Akwai wanda suka nema addu'a saboda suna da damuwa iri-iri. To muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya yi musu wannan damuwar. Akwai 'yan mata guda bakwai da suka ce suna gaban mahaifinsu, amma kowace bata samu miji ba. Kuma ga ku ba ku samu mata ba. Kaga akwai matsala kenan. To zaka muna roƙon ku 'yan mata, abin da yasa ba za a zo ba sai an shirya. Duk wanda zai zo sai ya shirya, shi ma mahaifinku sai ya shirya. Shi yasa ba wanda zai zo, tunda ana cikin matsala. In za ka yi aure yanzu sai ka tanadi kuɗi da ɗan yawa. Wani sai ya kama haya, kuɗi ne. Sai ka yi lefe, kuɗi ne. Sai ka sadaki, kuɗi ne. Sai sauran hidimomi, kuɗi ne. Kayan bikin da auren, kuɗi ne. Abinda za a fara ajewa a ci, kuɗi ne. Sannan shi babanta shi kuma yana tunanin ɗakin ka shi zai sa ma gado da katifa, shi zai sa maka labule, shi zai sa kayan ɗaki, shi zai sa kayan kici, shi zai sa kayan kaza. Ba da shi sai yaranta. Wani za a yi ta sa rana ana ɗagawa saboda bai da halin da zai yi. To mun ki mu sauƙaƙa wa kanmu. Shi yasa da za a koma abin da Malikiya suka faɗa da an huta. Yawan sadaƙinka yawan kayan ɗakinka. Wanda ya kawo sadaƙin 100,000 sai a masa kayan ɗaki na 50,000, a bata 50. Amma ba za ka kawo sadaki 50,000 kuma ka so a kashe maka miliyan 2 ba. Suka ce a duba yawan sadakinka, kada kayan ɗakin da za a yi maka ya wuce sadakin da ka kawo. In ka ba da sadakin miliyan 1, a maka kayan ɗaki na 500,000, ita kuma a bata 500 ta ɗan yi siye-siyenta na mata. In ka ba da sadakin 20,000, a siyo maka tabarma da fulo ta 10,000. Sai ka ga a mata an sako ta gaba da tabarma da fulo. Ka ce me ya faru? A ce kai ma me ya faru? Kadaran kada abinda kai shi aka yi ma. Amma da aka sassauta, aka koma auren talaka ya auren talaka, mai hali ya auren masu hali, ka kowa ya koyi da kowa, kowa ya amfani da iya gwargwadonsa. Liyunfiq Zu sa'atin min sa'atihi. Wani auren za a yi akwati 100 kuma ba a ji komai ba, to da hali ba wanda ya hana a yi din. Wani kuma akwati ɗaya za a yi, ba matsala. Wani ma bai da akwatin, a buhun bakko zai sako kawo. Amma in mai wacce za ta auri mai halin akwati ɗaya tana kallon mai akwati 100, to ba za a aure ba. Wani halinsa in ka auri yarsa ya kai maka katifa da fulo da bedsheet. In aka wuce haka to an takura shi. Shikenan sai je ya siyo katifa ta 50,000, fulo na 5,000, bedsheet na 10,000. Nawa aka kashe kenan? 65,000. Sai biya ta ne sai maka buta irin ta roban nan. Kenan ya aje maka buta, ba dai alwala za ka yi da safe ba, kuma ga katifa ga amarya, to me kake so a yi maka fiye da wannan? To wallahi da kowa yana yin gwargwadon ƙarfinsa, da tuni 'yan matan nan sun wuce gaba ɗaya. To amma wani uban har guduwaye, aka sa rana aka ɗaga, aka sa rana aka ɗaga, aka sa rana aka ɗaga. Da aka sa na gaban, sai shi wakilan angon suka ce idan ba a yi a wannan karan ba, wallahi za mu karɓi kayanmu. Sai ya gudu. Gashi da ƙoƙarin zuwa sallah asuba, sai liman ya duba ba a gan shi ba. Aka tambayi matarsa, ta ce wallahi tun da jiya da ya fito asuba ba a ƙara jinsa ba. Suka ce to akwai wata damuwa? Ta ce damuwar ɗaya ce, an sa bikin yarsa sau ɗaya, sau biyu, sau uku ana ɗagawa saboda bai da hali. Da aka zo sallah sai liman ya ce an yi sallama, ya ce to kowa ya tashi, maƙocinmu mai ƙoƙarin sallan nan bai da halin da zai aurar da yarsa ana ta ɗagawa. Da haka kowa ya kawo karo karo. A wani ya ce ni na ɗauki katifa, wani na ɗau fulo, wani ya ce ya ɗau gado. Aka haɗa aka aurar da ita. Malam, ana ɗaura aure sai gashi ya dawo. Kuma za ku ga da Allah wata ƙasa da muka je suke gaya mana, suka ce ba a barin mutum ya yi aure shi kadai, auren gayya ake yi. Can wajen dangin miji ai musu gayya, kai ma abokanka su ma gayya. Akwatin kawai za ka buɗe a unguwa, kwa tsakiyar unguwa ka buɗe akwati ka ga kowa me zai saka. Wani ya saka lesi, wani ya jefa shadda, wani ya jefa atamfa, wani ya jefa mai, wani ya jefa kaza. Mutanen unguwa ne za su taru su aurar da kai. In aure na zo na gaba ma akwatin kawai za a buɗe empty, kowa ya zuba gudunmawarsa. Shi ma uban yarinya an zai aurar da yarinya, mutanen unguwa ya ce to ai wane da za a aurar da yarsa a taimaka masa bai da hali, sai jama'a su taru su yi. To amma an bakka wani yana gidan haya, jarinsa bai fi 20,000 ba, wanda yake zagayawa da shi, lemo yake turawa ko aya ko kwakwa ko gyada ko doya yake siyarwa a kansa. Doyan ma ba jari gare shi ba, ɗaukowa yake sai ya siyar ya ɗan samu abin kansa. An sa an ce za a kashe 500,000 a auren yarsa, ka gaya min da zai samu. Ko kun sa a wasu guraren an fara aran kayan ɗaki a je a jera zuwa wata ɗaya a biya, bayan an yi wata ɗaya a kwashe? Tunda kun ce sai an yi, to sai a je a yi na aro. Saboda haka a sassauta, wanda yake da hali ba mu ce ya sako ƙasa ba, kamar yadda wanda bai da hali ba mu ce ya yi sama ba. Kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. A yi auren talaka, ya auren masu kuɗi, a yi auren na tsakiya. Saboda haka muna fata wanda kuma yake an jarabce shi da bala'in istimna'i, shi ma ya rubuta ya masa addu'a, saboda ya ji a cikin abubuwan da aka faɗa na laifi yana yi. To ko wannan ne kaɗai ya gyaru, mun yi nasara a wannan laccen da aka shirya. Balle na san kowa ya ji wani abin da yake yi ya ƙara samun ƙarfin gwiwa, ya ji abin da baya yi yana kuma yi ƙoƙari ya ga kafin nan da lokaci ya shawo kan wannan matsalar. Sannan sai kuma wanda ya ce wa za a wa me?
Shan giya sallama ko mai sai da kayan maye.
Wai mai shan giya za a yi masa sallama? To me yasa ba za a yi masa sallama ba? Ai ita sallama ba ta da alaka da shan giyarsa. Ita sallama musulmi ne yake wa dan uwansa musulmi sallama. Mutukar yana nan a musulmi to za ka yi masa sallama. Amma yana cikin shan giyar yana bige, to ya za ka yi masa sallama yana bige? Tunda ai mai shan giya ba ana nufin kullum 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 a cikin giya yake ba. A lokacin da yake cikin giyar Sai ka ƙyale shi, dan ma kai masa sallama wataƙila ya dura ma a shari'a, tunda bai san wace amsa zai bayar ba. Amma ka same shi a watsake, sai kai masa sallama kuma kai masa addu'a Allah ya shirye shi. Mai laifi laifin ake ƙi, ba shi ba. Mu yanzu mutane sun kasa bambance tsakanin ƙin laifi da kuma ƙin mai laifi. Laifin da yake ne ba a so, amma shi ana son sa, ana masa addu'a Allah ya shirye shi. Laifin ne. Mu yanzu kuma sai muke ƙin mai laifi. Shi yasa ko mutum ya tuba sai a dinga tuno da laifin. Ba shi ne da yake shan giya ba? Shi ne mana da yana shan giya, haba kar makalla da ba shi ne da yake kaza ba, da har ma abu ya kai a ce ai da ba musulmi ba ne, da ba musulmi ba ne. To me ya amfani wannan? To a daina wannan. Duk wanda ya tuba ya tuba tsakaninsa da Allah, sai a ƙyale shi. Na'am.
To mala, Allah saka da alkhairi. Mala, Allah saka da alkhairi. Akramakallahu, akwai ɗaya daga cikin aramomin muhafizan Alkur'ani da daɗewa ya samu ɗa kuma ya sa mai sunanka. Kusan yaron yanzu lakabin sama Aminu Daurawa. To kuma shi bai taɓa ganin ka ba, sai yau kuma gashi Allah ya sa ka zo, kuma shi ma yaron gashi zai zo kuɗan. Allah saka da Allah ya mai da shi shekara sawa ba. To alhamdulillah, wannan kusan shine ƙarshen wannan muhadara. Allah ya saka malam da alkhairi. Sai kiran sallah. Wassalamu alaikum.